Sunana Anas Sanusi Gusau. Shin ko kun san cewa INEC na da damar soke sakamakon zaɓe a sabuwar doka ta Electoral Act 2022? A da, kotu kaɗai ce ke iya soke sakamakon zaɓe bayan INEC ta ayyana wanda ya ci. Amma a yanzu INEC da kanta tana iya soke sakamakon zaɓe bayan ta ayyana wanda ya ci. Tursasawa ko musgunawa ta hanyar matsanta ma ma'aikacin INEC, wato returning officer, ya faɗi sakamakon zaɓe wanda ba shi ne al'umma suka zaɓa ba, wanda ƙila 'yan siyasa suka yi amfani da dama domin su tursasa shi ya faɗi abun da ba shi ne ra'ayin al'umma ba, ana kiran shi a doka da suna duress. Idan wannan ta auku a sabon tsarin zaɓe, INEC na da dama ta soke wannan sakamakon da aka tursasa ma'aikacinta ya faɗi domin ta ayyana sabo ko kuma ta gudanar da bincike ko kuma sabon zaɓe. Wannan ya ba da dama domin a riƙe ko kuma a kama su ma'aikatan zaɓe da inda suka gabatar da kuskure a lokacin ayyana sakamako ko kuma inda aka tursasa masu domin ayyana sakamakon da ba shi ne ra'ayin al'umma ba. Wannan kuma ya ƙara kawo inganci ga harkoki ko sha'anin zaɓe a Najeriya. To ta yaya za a yi wannan tsari ko kuma ya za a yi reporting ɗin wannan abu da ya auku har INEC ta soke zaɓe? Kana da damar ka kai ma INEC ƙorafi a rubuce na cewa wannan ana tuhumar wannan sakamakon zaɓe da ba shi ne al'umma suka zaɓa ba. To INEC za ta yi bincike kuma za ta hitar da sakamakon bayanin wannan ƙorafi da al'umma suka kai mata a cikin kwanaki 7 domin ta ayyana manufarta game da wannan sakamakon zaɓe da za ta iya janyewa ko kuma karɓe satifiket da ta bayar na cin zaɓe wanda ake kira da certificate of return. Wannan saƙo ya zo maku daga ƙungiyarmu ta Yiaga Africa haɗin gwiwa da Golden Star Initiative tare da Iconic University.